Yastakhfu minhu. Sannan suna yin wannan wato su ɓoye kansu ga Allah, su ɓoye kansu ga muminai, su ɓoye kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yanda ba zai iya ganin ko ba za su iya ganin laifuffukansu ba. Shine liyastakhfu minhu. Ba sa san Allah, ba sa san gaskiya, kuma ba sa so a gane laifinsu. Suna ɓoye kansu, wato fala yattali'u rasuluhu wal mu'minin, rasulihi wal mu'minin ala auzarihim, da Allah da manzon Allah da muminai wai kada su gane laifuffukansu. Kuma dama shi mai laifi haka yake, baya so a gane shi mai laifi ne. Amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahalicin kowa, shine mahalicin komai, alimun bi dhati sudur, ya san abin da ke cikin zukatan mutane. Idan mutum ya kulla alheri, Allah ya sani. Idan ya kulla sharri, Allah ya sani. Baya ɓoya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce ala hina yakshuna thiyabahum, yastaghshuna thiyabahum, ya'lamu ma yusirruna wa ma yulinun. Ku saurara a lokacin da suke ainihin wato lulluɓe jikinsu da suturarsu, yaj'alunaha aghshiya aghtiya. Mutum yakan ɗauki sutura ya lulluɓe jikinsa ya rufe kada a ga al'aurarsa. To ai Allah ya san abin da suke ɓoyewa kuma da abin da suke bayyanawa. Yanzu duk muna da riga, muna da wando, muna da sutura a jikinmu, muna da kaya, amma bai ɓuya ga Allah ba. To ba wata ɗabi'a da wani ɗan adam zai zo ya yi wannan ɗabi'ar ta ɓuya ga Allah, wai Allah bai san da wannan ɗabi'ar ba, babu ita. Komai mutum zai, Allah yana sane da shi. Shi yasa zaman lafiyar mutum shine ya bi Allah, ya kyautata, ya kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, ya nemi Allah ya masa rayuwa mai inganci, ya kyautata zamantakewa da mutane. Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, Allah ya san abin da kuke bayyanawa. Innahu alimun bi dhati sudur. Lalle kuma Allah ya san abin da ke cikin zukata. Mana yanzu zuciyar kowa a nan Allah ya san me ke cikin zuciyarsa. Idan alheri yake ɗauke da shi, Allah ya sani. Idan sharri yake ɗauke da shi, Allah ya sani. Mutum zai zo yana tafiya da dukkan kamala da dukkan sutura, amma watakila zuciyarsa a cike take da datti da ƙazanta. Allah shine masani. Ɗan adam ba lallai ya iya sani ba, amma Allah yana sani. Babban abin da yake wahal da mutane daman gyaran zuciya, gyaran zuciya. A yi ƙoƙari a gyara zuciya, a bi Allah, a kyautata alaƙa da shi tabaraka wa ta'ala. قال حدثنا الحسن بن محمد بن الصباح قال حدثنا حجاج قال ابن جريج أخبرني محمد بن عباد بن جعفر أنه سمع ابن عباس يقرأ ألا إنهم تسنوني صدورهم. Haka yake karanta ala innahum tasnawni sudurahum a kira'arsa. Qala sa'altuhu anha faqala unasun kanu yastahyuna an yatakhallaw fayufdu ila samai aw an yujami'u nisa'ahum fayufdu ila sama fanazala dhalika fihim. Ya kawo hadisin Muhammad ibn Sabbah, malam Imam Bukhari a nan kenan, daga malaminsa Hajjaj ibn Muhammad al-A'war, daga Ibn Jurayj ibn Abdul Malik, daga Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far al-Makhzumi, ya ce na ji Ibn Abbas yana karanta wannan aya ala innahum tasnawni, maimakon ala innahum yasnuna sudurahum liyastakhfu minhu, sai yake karantawa tasnawni sudurahum a kira'arsa kenan. Sai ya ce sai na tambaye shi me ake nufi da wannan haka, ya ce to wannan fassara ta biyu kenan. Sai ce mutane ne wato yastahyauna, mutane ne wai suna jin kunya. Tasnauni din kamar daga kunya ne, an ya takhallau, wato in sun zo shiga ban ɗaki, an ya takhallau ad-dukhulu fil khala kenan, suna jin kunya lokacin da suke wato keɓanta wajen tsuguno, suna jin kunya yayin da mutum zai kwaɓe suturarsa ya zo ya yi tsuguno, dole ya cire al'aurarsa. Fayufdu ila sama'i, sai su Juya ƙirjinsu haka da kansu suna kallon mutane, al'aurar tasu dubararsu sai su sa ta yi sama, ta kalli sama, saboda ba sa so a gansu. Haka suke yi a daji, kamar mutum ya wani karkace kenan, ya kalli sama sai al'aurar tasa kuma ya yi can ƙasa da ita don ya biya buƙatarsa. Haka suke. Shine Allah yake ba da labari, yake so ya nuna musu cewa idan kuna ɓoye wannan, to kuma shi Allah ai ya san abin da ke cikin zukatanku. Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zukatanku. Haka kuma suke yi idan sun zo saduwa da iyalansu. Wa an yujami'u nisa'ahum fayufdu ila samai, fayufdu ila samai ay fayufdu bi awratihim, sai su daga al'aurar su makshufat, al'aurar tana buɗe, fayamiluna, sai su karkatar da ƙirjinsu, wa yutuna ru'usahum, su miƙa kawukansu istighfa, wato saboda su ɓoye ainihin wato al'aurar su kar a gansu, ga kuma kunya da suke ji. Shine Allah ya saukar da wannan aya ɗin. Bayani ne na cewa dai wai ɗan adam yana ƙoƙari ya ɓoye wani abu, ɗan adam yana ƙoƙari ya ɓoye wani abu, amma shi Allah ba a ɓoye masa abu, tunda shi ne ya halicce ka, ya halitta maka wayon, ya halitta maka dabara. Mutum ya ɓoye ya saba wa Allah akwai haɗari a cikinsa ƙwarai da gaske. Kuma akwai yau mutublar sara'ir, ranar tonan asiri. Ita nan duniya abu ne mai sauƙi, duk wanda ya rayu a duniya ƙarshensa dole sai ya mutu. To amma ranar tonan asiri ita ce ranar kiyama. Allah ya mana afuwa, Allah samu cika da imani. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن ابن جريج وأخبرني محمد بن عباد بن جعفر أن ابن عباس قرأ ألا إنهم تسنوني صدورهم، تسنوني صدورهم. يوا قلت يا أبا العباس ما تسنوني صدورهم؟ قال كان الرجل يجامع امرأته فيستحي. إرم وانشان حديث أو يتخلى فيستحي. Mutanen da suke canja wani yanayi yayin da za su tsuguna ko kuma za su sadu da iyalansu. Allah ya ce ku tuna yayin da kuke tsirara ma kuke sa kaya kuke rufe jikinku, Allah ya san abin da kuke boyewa da abin da kuke bayyanawa. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال قرأ ابن عباس ألا إنهم يسنون، kun ga wata kira'ar kuma yasnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum. Wa qala ghayruhu an ibn Abbas yastaghshuna yaghuttuna ru'usahum si'a bihim sa'a dhannuhu biqaumihi wa daqa bihim biadyafihi biqit'in min al-layli bisawadin. Wa qala Mujahid unibu arji'u. Ya kawo hadisin Abdullahi ibn Zubair daga Sufyan ibn Uyayna daga Amr ibn Dinar, ya ce faɗin Allah ala innahum yasnuna sudurahum har zuwa ƙarshe. Na farko dai akwai kira'o'i kala-kala akan wannan innahum yasnuna sudurahum. Akwai fuska-fuska guda uku. Akwai tasnuna, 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 ana karanta shi da tasnuna, wannan kira'ar jamhur ne. Akwai yasnauni kamar yadda Ibn Abbas ya karanta yasnauni, yasnuni kai, yasnuni, yasnuni. Akwai kuma tasnuni, ay tasnauni bi fathi an-nun al-ula liyastakhfu minhu ala hin yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Kalmar yaghshuna, yastaghshuna, Ibn Abbas yake cewa yaghuttuna ru'usahum. Akwai waɗanda suke lulluɓe kawukansu don ana faɗan gaskiya ba sa so su ji gaskiyan. Tafsiru taghatti at-taghashi huna bit-taghtiya, yastaghshuna lulluba ake nufi.
Akwai kuma mutanen da suke da ɗabi'ar saboda tsabar ƙin a gaya musu gaskiya sai su rinƙa lulluɓe kawukansu. To shine wannan wata fassara kenan. Allah ya ce lokacin da kuke lulluɓe kawukanku, kuke lulluɓa dan kar ku ji a gaya muku gaskiya, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa kuma Allah ya san abin da kuke bayyanawa. Ala hina yastakshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Akwai kalmar si abihim a cikin sura din. Abin da ake nufi da ita sa'a dhannuhu bi qaumihi, ya muna nazatansa ga mutane shine si abihim. Wa daqa bihim zar'an, daqa wato baƙinsa, wato ya shiga kunci da lamarin baƙin da suka zo masa na mala'iku da muka yi bayanin annabi Hudu kenan ko annabi Lut. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Kalmar fa asri bi ahlika, kai tafiya da iyalinka, bi qit'in min al-layl ana nufin a cikin duhu na dare, bi sawad. Kalmar qita' ana nufin sawad min al-layl. Sai ya ce unibu, kalmar unibu a larabci tana nufin arji'u ilaihi, unib ai ilaihi arji'u, gare shi nake komawa tabaraka wa ta'ala. Sai aya ta gaba, wa kana arshuhu alal ma. Babu qawlihi ta'ala wa kana arshuhu alal ma. Wa kana arshuhu alal ma ay qabla khalqi as-samawati wal ard. Wa an ibn Abbas wa kana al-ma'u ala matn ar-rih. Qala hadathana Abu al-Yaman qala akhbarana Shu'aib قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله عز وجل أنفق أنفق عليك. وقال يد الله ملأى لا تغيضها نفقة سحاء الليل والنهار أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يده وكان عرشه على الماء وبيده الميزان يخفض ويرفع. اعتراك افتعلت من عروته أي أصبته، ومنه يعروه وتراني آخذ بناصيتها أي في ملكه وسلطانه، عنيد دعنود دعاند واحد دو أبو ديني هو تأكيد التجبر. استعمركم أي جعلكم أمارا، أأمرته الدار، أأمرته الدار فهي عمرة جعلتها له. نكرهم، كلمة نكرهم دا أنكرهم دا واستنكرهم دو أبو ديني على ربشي. حميد مجيد كأنه فعيل من ماجد، محمود من حمد، من حمد كو حمد. سجيل أنا نفهم الشديد الكبير، سجيل ودسجين واللام والنون أختان. وقال يتي تميم ابن مقبل ورجلة يضربون البيض ضاهية ضربا تواسي به الأبطال سجينا. الله yana cewa wa kana arshuhu alal ma, wa kana arshuhu alal ma. Al'arshin Ubangiji, gadon mulki da sarautar Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya dace da shi, yana kan ruwa ne qabla khalqis samawati wal ard, kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai. Kun sani cewa Allah ya daidaita akan al'arshinsa, istawa ala arshihi, Allah ya daidaita akan al'arshinsa. To ina al'arshin yake? Al'arshin Allah, gadon mulkin Allah, gadon sarautar Ubangiji akan ruwa yake gaba ɗaya. Ibnu Abbas ya ce to shi kuma ruwan a sama fa, ƙarshen saman sama can al'arshin Allah yake. To shi kuma ruwan sai Allah ya ɗora shi akan iska. La ilaha illallah. Iska aka shimfiɗa, iska, iska da ka sani. Sai kuma Allah ya zuba wani ruwa. Ai saman duniya, ƙarshen duniya, sama gaba ɗaya can ai ruwa ne. Ka duba yadda Allah ya riƙe ruwan, in ya ga dama ya sako shi, ya fi duniyar mutane da suke ciki gaba ɗaya faɗi. To kuma don Allah ya nuna mulkinsa da sarautar sai shimfiɗa wa ruwan iska. Don haka sai ya ɗora ruwan akan iska.
Ya ɗora gadon mulkinsa kuma akan me? Akan wannan ruwa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana Allah Allah ne guda ɗaya. Astaghfirullah. Allah ya mana afuwa. Abul Yaman shine Al-Hakam ibn Nafi'. Wannan aya tana nuna mana Allah ya daidaita akan al'arshinsa, kuma Allah yana sama da zatinsa, amma iliminsa yana ko'ina. Abul Yaman Al-Hakam ibn Nafi' shine malamin Imam Al-Bukhari anan. Akhbarana Shu'aib ibn Abi Hamza. حدثنا أبو الزناد شيني عبد الله بن ذكوان دقى الأعرج عبد الرحمن بن هرمز أبي هريرة من ذا الله صلى الله عليه وسلم yana cewa Allah yana faɗa anfiq unfiq alaik, ka ciyar, ka taimaka, ka ciyar da mutane, zan ciyar da kai. Duk wanda ya ciyar da wani, duk wanda ya taimaki wani, Allah tabaraka wa ta'ala zai ciyar da shi kuma zai taimake shi. Haka kuma duk wanda ya cutar da wani, to shi ma kuma sai Allah ya cutar da shi a duniya kafin lahira. Anfiq unfiq alaik, wannan shine sunnar Allah. Duk wanda ya rufa wani asiri, annabi ya ce Allah ya yi alkawari zai rufa masa asiri. Man satara musliman, wanda ya suturta musulmi, satarahu Allah, Allah zai suturce shi ranar tashin alkiyama. To Allah ya ce ka ciyar, za a ciyar da kai. Duk wanda ya ɗauki wani abu ya ba wani, jama'a taimako, babu abu mai nasara a rayuwar ɗan adam irin mutum ya zama mai taimako. Taimako ya zama Allah ya sa ka fi ƙarfin zuciyarka kana taimakawa mutane, to za ka rayu lami lafiya, kuma Allah zai soka, zai sa bayan Allah su soka. Amma rowa, mutane suna cikin matsi, suna cikin talauci, suna cikin kunci, suna cikin bukata, kai kuma Allah ya baka wadata, amma ba za ka iya ɗaukan wani abu ka ba su ba da za ka yaye musu baƙin ciki da damuwa. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce ba. Musulmi na ƙwarai shine wanda yake damuwa da damuwar 'yan uwansa musulmi, yana shiga ɓacin rai idan 'yan uwansa sun shiga ɓacin rai, zai ji zafi in 'yan uwansa suna cikin yunwa, suna cikin bukata. Ba zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba yayin da wani nasa yana cikin matsi. Wannan shine iman. To Allah ya ce ka ciyar, za a ciyar da kai. Ya daɗa bayani shi Allah a karan kansa, hadisul qudsi ne, yadullahi mal'a, hannun Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya dace da shi a cike yake da bayarwa. Taskokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da Allah yake ɗauka yake bayarwa a cike suke. Mal'a, yawan bayarwa, la taghiduha nafaqa, yawan ciyarwa, yawan taimakawa Allah da yake wa mutane, yawan bayarwa da Allah yake yi baya rage abin da yake wajensa, baya rage abin da yake wajensa. Shi yasa da a ce abin da Allah yake ba wa mutane yana raguwa, ai da ya ƙare yanzu ai. To baya ƙarewa na Allah, kullum sai ya bayar. Shi yasa ya ce sahaul laili wan nahar, Allah shine mai bayarwa dare da rana, kullun ne, babu ranar da za a wayi gari Allah bai bayar ba. Na sha yin bayani a karatu ina cewa ku duba wani iko da ƙudura ta Ubangiji da ƙarfin mulkin Allah ta'ala. Idan garin Allah ya waye yanzu, kowa zai buga ya fita ya bar gidan shi, kowa zai buga ya fita ya bar gidansa. Ina zai tafi nema? Wancan yayi gabar, wancan yayi kudu, wancan yayi arewa, wancan yayi kaza, wannan ya hawo mota haya, wannan ya tafi ƙauye, wannan ya tafi gona, wannan ya tafi makaranta, wannan ya tafi aiki, wannan ya tafi sana'a, wannan ya tafi waye, wannan ya je ya zauna ya kasa yana jira. Mutum ya je bakin titi ya ɗauko allura, ya kasa allura da zare, ya zauna yana jiran Allah ya kawo masa mai saya, ya saya.
Ya sa aljihu ya je ya cefa ne ya kai wa iyalinsa. Kowa kuma in ya fita Allah yana bashi. Da mai abin hawa, da mai mota, da mai mashin, da mai adaidaita sahu, da mai wane ne da waye, kullun ne. Allah baya rowa. To wai misali ake cewa tunda Allah da ya halicce mu kullun sai ya bamu, kullun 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 Allah sai ya bamu kullun. To me yasa mu muke rowa? Me yasa mu a cikin nan abin da ya bamu mu bara mu ba wani ba? Wani iyalinsa ma rowa yake musu. Yanzu duk an tashi kowa zai fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah, a yaɗu a bayan ƙasa a je a nema daga falalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah shine mai bayarwa dare da rana. Akwai wanda yake ba su da daddare, akwai wanda yake ba su da rana. Ko yaushe babu wani minti ko wani second da Allah baya bayarwa. Ba wani lokaci da bawa zai zauna baya cikin kulawa da taimakon Allah. Yanzu ba muna zaune ba, muna ba yanzu muna zaune muna shan numfashi ba. Kuna ganin iskar da muke sha? Ba wanda yake ganin ta, amma dai kowa yana zuƙan nasa ya saki nasa. Ko mu zuƙa mu sake, mu zuƙa mu sake. Wanda muka zuƙa daban, wanda muka sake ta fita kuma wani abun za ta tafi daban. Wannan kyauta ce Allah ya bawa da dabba da mutum da ƙwaro da ƙuda da kowa, da wannan rahama ta Allah da ita yake rayuwa kullum ne. Yanzu wannan iskar da sayanta ake, ya kuka gani? Ya kuka da sayanta ake? Amma yanzu iskar gas da ake siya kullum kuɗi take ƙara. Tun gas yana 2,200, 300, 3,000, 3,200 da 400, 4,000, 4,100 kaza, dubu kaza. Yanzu gas ana sai da shi naira 8,000, silinda guda ɗaya 12 kg, naira 8,000 da wani abu da ɗaruruka a kai, 8,000 da wani abu. Ya talaka zai rayu? Buhun gawayi da 500, 600, 700 ana ce ya yi tsada 1,000, yanzu 2,000 ne da wajen ɗari da ya zama 3,000, to 3,000 da wani abu. Kuma sai ka buɗe ka je ka tarar duk toka ne a ciki, da duwatsu da abunan na banza baya yi. Wannan fa makamashi ne da dole da shi za ka ci abinci, da shi za ka sha. Al'amura sun canja fiye da yadda kuke tsammani. Wallahi mutane suna cikin wayo Allah ni yasu, ana cikin matsi, ana cikin wahala. Amma mutane kullum suna mantawa idan an shiga kunci, an shiga wahala, me sababi? Allah ya ce duk abin da ya same ku na musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Abinda hannunku ya aikata ne. Dan ma Allah yana yin afuwa akan abubuwa masu yawa. Halin mu bai da kyau jama'a. Mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Allah, mu kyautata wa juna, mu tausaya wa juna, mu faranta wa juna, sai Allah ya rufa mana asiri. Ma muna jin tsoron yanayin da zai zo na kabari ma watakila ya fi ka jin daɗi in ya mutu da imani wallahi. Saboda za ka zo abin da ka fi ƙarfinsa ya wayi gari yanzu ya fi ƙarfinka, ba yanda za ka yi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga abinci shi ma masifa, wahala. Yanzu kaka'a ne ake ciki, yanzu kaka'a ne yanzu. Ya kamata yanzu a ce abinci yana yin araha, amma yanzu masu kuɗi suna ta tarawa suna ɓoyewa, yana bala'in tsada. Tsada yake ta yi tsada. Shinkafa tana nema ta koma farashinta na wata 3 da suka wuce. Buhun masara da a shekarun baya da suka wuce irin wannan lokaci 3,000, 3,500, yanzu 16,000 da wani abu ne a yanzu fa. To ina ga nan da wata 3 da za su zo. Masarar da ake ci ga kuma ga kamfanin kaji kuma su ma suna saye ta, suna markaɗe, suna ba wa kaji. Mutane ba su ƙoshi ba, ana ba wa kaji masara.
Dawa, duba dawa ne ita ma yanzu yanga take yanzu. Abun 150, 200 kwanan dawa da yanzu naira 650 zuwa 700. A yanzu fa a kaka ana girbewa kenan. Ka san lokacin kaka lokaci ne na rahama, lokaci ne na yalwar abu. Sun gama aunawa tunda Allah ya jarrabi mutane an samu rashin ruwa, amfani ya ƙone, shinkafa ta ƙone a gona, masara ta ƙoƙone da yawa ba a samu ba sai wanda Allah ya bawa ɗan kaɗan. To sun san idan an samu matsin abin to zai yi ƙaranci a kasuwa. So in yi ƙaranci a kasuwa kuma zai yi tsada, wasu kuma yanzu za su samu kuɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah kare mu. Kowa ya ta addu'a Allah ya rufa mai asiri kawai. In kai sallah, kai sujada, ka roki Allah, shi maji roƙo ne. Ka ce Allah ka sa in fi ƙarfin abin da zan ci da ni da iyalina da 'yan uwana. Allah kar ka jefa ni cikin kunci da rashi da talauci. Kowa ya rinka wannan. Shi Allah da ya halicce mu shi zai kula da mu. Shi ya halicce mu, shi ya zuba mu a bayan ƙasa, kuma shi zai kula da mu. Da haka duk ma abin da zai je da duk tsadar abubuwa, duk tsananta abu da za a tsananta dai, mu kawai fatan mu Allah ya ba mu abin da za mu sai abin. Duk tsadar abun, kana da abin da za ka saya ba ka gama da shi ba, sai ka ba da kuɗin karɓa ka biya buƙatarka. To kada ku manta da yin addu'a. Allahumma astur auratina wa amin rawatina wahfazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Addu'a makami ce ga mumini. Addu'a wallahi gaskiya ce, kuma Allah yana jin roƙon bawansa. Don ka nuna baka da wani wanda zai ma in ba shi ba. To ka roƙi Allah. Allah ya gyara halinmu da ɗabi'unmu. Saha'ul laili wan nahar. Yace ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samaa wal ard. Shin ba gani ba abin da Ubangiji yake ta ciyarwa tun da ya halicci sammai da ƙasai? Allah yake ta ciyarwa fa. Fa innahu lam yaghid ma fi yadi. Abinda ke hannun Allah bai taɓa raguwa ba tun da aka yi duniya Allah yake bayarwa. Kai, wannan wadata ta Ubangiji ba ta lissafuwa. Bai ƙare ba, ba a taɓa zuwa wata ran aka ce ya ƙare ba. Amma duk abu na ɗan adam yana iya ƙarewa, wata ran a ce babu shi. Yasa wannan iskar da muke sha, da a ce Allah ya danka ta a hannun masu kuɗi da masu mulki, to da an mutu. Za su ƙara mata farashi ne, wannan oxygen da ake sha da wanda ake furzarwa. Wallahi nake gaya muku. Ai kun ga oxygen ɗin da suke mallakanta, wanda ake sa ta a cikin silinda, wacce ake amfani da ita a asibitoci da wuraren auna. Ai kun ji tsadarta tunda wannan ita suke mallaka. Ai kun ga iskar gas da sun mallake ta, ai kun ga yadda take tsada. To Allah da hikimarsa cikin rabansa da ya zo ba da wani abun, sai ya ba wasu ka mallaka, wani abun kuma ya ce na kowa da kowa ne. Kowa iya da shi, kowa zai samu, kuma da musulmi da kafiri duk ɗaya, da wanda yake zagin Allah, da wanda yake shirka, da wanda yake bid'a, da wanda yake kafirci, da wanda yake kowa ma dai duka Allah ya bashi. Mai ba da kyauta dare da rana Allah. Wa innahu lam yaghid ma fi yadi wa kana arshuhu ala al-ma. Al'arshin Ubangiji, gadon mulkin sarautar Allah, yana kan ruwa. Wa bi yadihi al-mizan, mizani sikeli kuma yana hannun Allah. Yakhfidu wa yarfa, yayi sama da shi, yayi ƙasa da shi. Ma'auni na ayyukan bayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yake, shi yake sarrafa shi. Ma'auni na abinci a hannun Allah yake, sikeli a hannun Allah yake, ma'aunin ɗora nauyin abu a hannun Allah yake, ma'aunin ayyuka ma a hannun Allah yake. Ya kawo wasu kalmomi Imam Bukhari a cikin surar da Allah ce itaraka. Kalmar itaraka daga arautuhu ne. Kalmar arautuhu tana nufin asabtuhu, wato abu ya samu mutum.
A larabci akan ce arautur rajula a aruhu arwan, kamar idza alamta bihi kenan, wa ataitahu taliban fa huwa ma'ruf. Wa tarani ana nufin taghashshani, ya zo kaina ya lulluɓe ni. Sai kalmar akhidun bi nasiyatiha, kalmar akhidun bi nasiyatiha a cikin ayar ai ana nufin fi mulkihi, ma'ana Allah shine mai mallakan bayi, yana riƙe da makwarkwadarsu nan madiga kan kowace halitta. In za ka riƙe zomo sai ka kama kunnuwansa, ma'ana Allah shi yake riƙe da juyawar mu, kaiwar mu da komowar mu gaba ɗaya na halitta gabaki ɗaya. In an ce sultan ana nufin mulk, mulkin Allah, ma'ana Allah yana da mulki, qadirun alaiha, Allah mai iko ne akan halittarsa, yana juya su alama yuridu biha, ta yanda ya ga dama. In ya ga dama ka zama kafiri, in ya ga dama ka zama musulmi, in ya ga dama ka zama na kirki, in ya ga dama ka zama na banza, in ya ga dama ya baka lafiya, in ya ga dama ya barka a cikin ciwo, in ya ga dama ya baka wadata, in ya ga dama ya barka talaka, in ya ga dama ya sa ka zama mutumin kirki, in ya ga dama kuma ka zama mutumin banza. Komai a hannun Allah yake, da numfashinka da zuwa da komowanka gaba ɗaya. Yanzu Allah yana gan dama yana turo mala'ika ya ce ku riƙe mun numfashinsa, zancen ka ya ƙare. Ya rabbana ya Allah. Sai kalmar anid, wattaba'u kulla jabbarin anid a cikin sura ɗin, da anid da anud da kuma anid, anid, anud, anid, wahid, ana nufin at-tajabbur, girman kai da nuna isa. Ta'kid ne na tajabbur, kaman ƙarfafa wa cewa wannan yana da jabberanci. Ana cewa anada, anida da anudan idza tagha, yayin da mutum yayi girman kai, saba wa Allah, ƙin bin imani, ana ce da shi anud mai wannan. Wa yaqulu al-ashhadu, kalmar al-ashhad zuwa cikin suratu Hud, wahidatu shahid. In an ce ashhadu wannan kamar jam'i ne, shahid shine ƙwaya ɗaya, kamar sahib da ashab, sahib ɗaya, ashab masu yawa, shahid ɗaya, ashhad masu yawa. Wa yaqulu al-ashhadu, an gane ko? Yawwa. To menene al-ashhad? Wa yaqulu al-ashhadu ana nufin mala'iku da annabawa za su yi magana ranar tashi alkiyama da muminai. Mala'iku, annabawa, muminai su ne wa yaqulu al-ashhadu. Imamu Qatada ya ce al-ashhadu ana nufin al-khala'iqu. Wannan shi yafi faɗin ma'ana, fassara mai faɗi. Wasu suka ce wa yaqulu al-ashhadu ana nufin gabbai, al-jawarih, ma'ana ranar tashi alkiyama a gaban Allah kowace gaba sai ta yi magana. Da idan da ka kalla ka kalli ha'inci, da hannun da ka yi amfani da shi ka yi rashin gaskiya, ka cuci wani ko ka zalunci wani, da kafar da ka taka ka je ka yi rashin gaskiya, duk wata gaba da ka sani, da bakin da ka yi magana ka yi sharri, sai ya yi bayani, sai ya faɗi abin da ka yi da shi. Ƙarewar shaida kenan. Allah ya ce ran tashin kiyama rana ce da tashhadu alaihim, waɗannan abubuwan za su yi musu shaida, harasansu da idanunsu da ƙafafuwansu da hannuwansu, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Abun mamaki ka ji kunne yana magana, abun mamaki ka ga hannu yana magana, ka ji kafa tana cewa kaza. Iya tonan asiri ya ƙare. Wai mutum ma bai isa ma ya musu ya ce bai yi ba. Gabar da kai amfani da ita kai abin da kai na rashin gaskiya, ita za ta yi maka magana a gaban Allah. Mala'iku suna kallo, masu ɗaukan mutum su kai shi a wuta. Ko wannan wutar duniyar ne mala aka ce maka ka ɗora hannunka daga nan zuwa la'asar a gashe hannun nan naka, ya jefa ka cin bala'i. Ko.
Ko wuta ce ta fartsatsin wuta ya same ka ya dan ƙona ka kaɗan, za ka yi watanni kana jinya. Yanzu akwai mutanen da aka yi gobara a can gidan man can na Sharaɗa. Wani ɗan wani ban labari har yanzu suna kwance a asibiti wanda suka ƙone na wallahi sun ƙi warkewa. Saboda wuta wata aba ne da ba a warkewa da wuri da ita. A duba yadda Allah ya nuna mana wa'azi, amma mutum ya zo ya ta yin aikin da zai shiga wuta, ya zaɓar wa kansa aikin da zai shiga wuta. Haba mutane, haba mutane. Ƙonewa yau in hannunka nan ruwan zafi kawai, ka duba ruwan zafi. Akwai azaba da Ubangiji zai wa mutane da ruwan zafi, tafasasshen ruwa. Amma hannunka ya fada ko yaro ya fada ruwan zafi ya zuba mai a cinyarsa, wallahi sai ka ɗebi watanni baka warke ba. Saboda naman ya dafu ba zai ɗauki magani ba. Ya taimaka zogi da bala'i. Ka ta maganin gargajiya da itatuwa da wacece da na bature da allurai da duk abin da za ka yi, ya ƙi warkewa. Kowa ya zuba ma ido yana kallon ka, ya ƙi warkewa. Wannan fa na duniya ne. To ina ga wutar lahira? A sa mutum kwana ɗaya kaɗai ya shiga uku ai. Kwana ɗaya. Gashi kwana ɗayan duniya daidai yake da shekara 1000 lahira. In aka ce an shimfiɗa maka lissafin wuta, za ka rayu a cikin wuta na kwana 5. Misalin lissafin ka abin da ya baka kasan ka, tunda kowa da kasansa, zunubin ka za a ƙone kwana 5 ne, shi ka shekara 5000. Shi sa Allah ce inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Azabar wuta ba za mu iya mata ba wallahi. Kada mutum ya kuskura, kada mutum ya yi aikin 'yan wuta, kada mutum ya yi aikin 'yan wuta, ya yi ƙoƙari ya yi aikin 'yan aljanna. Ka haƙuri da wannan duniyar, kar a ja ka cikin sharri. Ka yi ƙoƙari ka yi alheri, saboda lokacin za a yi ma azaba ba kowa, ba uwa ba uba ba aboki ba ɗan uwa ba wani shugabanka ba wani jagoranka ba wani wanda zai taimake ka, babu shi. Kai ɗaya ne. Yau kabari ma aka je aka kai ka fa, kai ɗaya za a tafi a barka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A rufe ka a cikin wannan gurin, a ƙyale ka da kai sai halinka. Shekara 100,000 nawa za ka yi a cikin kabari a kwance kafin Allah ta da kiyama? Ka san yaushe za a tashi kiyamar? To in ka kuskura ka je ka mutu ba a daidai ba, ka tafi akan aikata barna, aka je aka binne ka a wannan ramin kabari ana ma azaba, wai har zuwa yaushe? Kuma bayan wannan azaba ta kabari, wannan fa shimfiɗa ce kawai, bala'in yana nan sai an mutu kuma. Shi sa Allah ya ce wa hadainahu najdain, dan adam mun bashi zabi hanya guda biyu, imma shakiran wa imma kafura. Ya bi hanyar ƙwarai ya bi Allah, ko kafirci. Amma inna atadna lizzalimina naran ahata bihim suradiquha. Mun tanadar wa azzalimai, duk wani azzalimi mun tanadar mai wuta. Haka Allah ya ce, wannan wutar da muke magana akan ta. Allah ya ce wattaba'u kullu jabbarin anid, suka bi dukkan mai girman kai, mai nuna isa, mai ƙetare dokar Allah, mai wato taurara. Mala'iku su ne al'ashad, ko kuma mutane da annabawa da muminai su ne al'ashad, ko kuma al'ashadu gabbai za su yi magana. Duk wannan ayar ana fassara su da wani abubuwan guda uku. Wa yaqulu al-ashhadu, kalmar ista'marakum ja'alakum ummara shine ista'marakum. Akan ce amartuhu dara fa hiya umra a larabci, amartuhu dar fa hiya umra. Idan ka ba wa mutum gida, ka ce wane ga gidana ka yi ta zama iya tsawon rayuwarka, wannan shine ake ce da ita a larabci a fiqihu kyautar umra. Akwai kyautar da zaka ce ga gidana na baka shi kyauta iya tsawon rayuwata. Iya tsawon rayuwata kenan, ina mutuwa wannan kyautar ta tashi daga ime, daga kyautar da na baka kenan, ta zama ta masu gado na.
Kyauta ne mai lokaci, rukuba umra.
Dan in ya mutu ya zama na magada.
Ina mutuwa gida ya zama na me? Na magada. To, na baka gida, ga gida na baka iya tsawon rayuwarka. To, wannan fa ba na magadanka ba ne. Na baka gida iya tsawon rayuwarka, ma'ana ka yi ta amfani da shi, ko na riga ka mutuwa gidan nan yana nan a hannunka sai in ka mutu. To kuma wannan ya zama nawa? Na magada. To kenan yanzu yana ya za a in mai gidan ya riga mutuwa? Yana cikin gado, za a sa shi a lissafi sai a jira yaushe mutuwar shi mutumin kenan. Irin wannan kyauta ana yi wa 'yan uwa haka, amma sai an yi bayani, ana yin rikici a kansu. Yanzu mutum zai iya zuwa yana da mahaifiyarsa ya ce hajiya ga gida nan na baki, je ki zauna iya tsawon rayuwarki. Shi a tunaninsa hajiya za ta riga shi mutuwa. Galiban abin da muke ɗauka za mu iyayenmu za su riga mutuwa. Wasu kuma hajiyoyin ko kuma alhajin shi yake binne ɗan, za ka riga shi mutuwa ba ka sani ba. To mutum yakan ba wa uwarsa gida ko ya ba wa babansa gida ya ce gashi nan iya tsawon rayuwa. To irin wannan kyautar idan mutumin ya mutu fa ba nasa ba ne, tunda ka ce iya tsawon rayuwarka. Kar ka je kana cewa a ai wani ya bani gida, wallahi ai wani ya bani gida, ya baka iya tsawon rayuwarka, amma kana mutuwa zance ya ƙare. Ko kuma ya ce na baka gidan nan iya tsawon rayuwata, matuƙar ina duniya ina raye, to kana cikin gidan nan, ba wani yaron da zai zo ya karɓe shi daga hannunka, ko mun tsufa ko ya fita daga hayyacinsa ko me. To wannan gida na waye? Na shi wannan mutumin ne. To duka ana yin wannan, ya halatta, kyauta ce wacce take mu'akkata, wacce take tana da lokaci. Amma fa irin wannan ana bayani ne kuma a rubuta. To akwai wannan a cikin fiqihu, malamai sun yi bayani nau'i'uka na kyaututtuka da ake yi. Kenan ja'altuha lahu mulkan muddata umrihi, na bashi ya mallaki wannan gida iya tsawon rayuwarsa. To wannan kenan. Akan ce kuma wato istamarakum, ma'ana ana bayani ne akan fassarar wannan kalmar istamarakum da ta zo cikin suratul Hud. Istamarakum, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ku ikon raya wani abu. Istamara kamar raya, ma'ana ja'ala lakum aw aqdarakum ala imaratiha, Allah ya ba ku daman ku raya abu, kamar yadda ake cewa imaratul masjidil haram ko imaratul masjidi ko imaratul baiti, raya gida a zauna a ciki a rayu a ciki. Allah ya ba ku dama ku rayu a ciki. To Allah yakan ce, ya ce a nan mun raya ku a duniya, amma fa shi ma kuna da lokaci. Kaga alaƙar fassarar kalmar? Yanzu da Allah ya ba ku duniya kuna zaune, kaga kyauta ce ta umra ai. Ku more a duniya, ku rayu a duniya iya tsawon rayuwarku, kuna mutuwa kuma duniyar ta Allah ce, ya tattare kayansa, ko ba haka ba ne ba? Sai a tafi kiyama. Akwai kalmar nakirahum, da nakirahum da ankarahum da wastankarahum, duka waɗannan kalmomi ne suna nufin abu guda ɗaya ne. Da Allah ce falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum. Mala'ikun da suka zo wajen annabi Lut kenan. Nakirahum ana nufin ankarahum, sai ya musanta sha'aninsu. Kaman ka ga mutum baka gane shi ba, kana shakka akan yaya yake wannan. Istankarahu, nakirahu, ankarahu, kin yadda da abu. Wannan mala'iku ne kenan da ya gansu ga sun zo da sifar mutane, amma sun yi wata ɗabi'a, ya ba su abinci ba su ci ba. Ya za a yi baƙo ya zo ya tafiya daga nesa ka ɗauki abinci mai kyau? Ya ce ku ci, suka ce a bara su ci ba, su ba sa cin abinci. Ga su kuma sifar mutane. Ashe sun zo aiki ne na halakar da mabarnata, ‘yan luwaɗi masu neman maza. Daga nan jikinsa ya bashi ce kai, an yi waɗannan mutane ne kuwa? To shine na kirahum.
Suka ce ai inna ursila ila qaumi Lut, ai mu yan aike ne, Allah ne ya turo mu zuwa ga mutanen Annabi Lut. Masu neman maza, namiji ya kwanta da namiji, namiji ya sadu da namiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fasad, barna, luwaɗi, namiji. Yanzu wannan abun a kansa, wannan zunubin da mutanen Annabi Lutu suka yi, Allah ya turo mala'iku, manya-manya mala'iku da yake da su, ya ce ku zo ku ce wa Annabi Lutu ya fita da shi da mutanensa gaba ɗaya, zan halakar da garin duka. Akan wannan zunubin Allah ya halakar da al'umma, kamar yadda muka karanta a satin da ya wuce. Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Amma yau har aure ake yi, namiji ya aure namiji, kuma ana tallata auren, kuma ana ganin wanda ba sa yi ma 'yan ƙauye ne, ba gidaje ne kai. Namiji ya zo ya nemi ɗan uwansa namiji su yi soyayya kamar yadda ake soyayya tsakanin mace da namiji, wallahi, kuma a ɗaura aurensu. Wai ka huta da hidimar gida, kuɗin kitso, kuɗin atamfa, wai duk ka huta. Wayan da za ka je ka nemo, shi ma zai fita ya je nemo, kawai sai dai kwaɗi da daddare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wulaƙanta kai, tozarta kai. Suka halakar da mutanen Annabi Lut, ba su ƙyale shi ba, ba su ƙyale su ba. Sai kalmar Hamidul Majid, ya ce kai majidun ala wazni fa'il min majid, ana nufin Allah ne tabaraka wa ta'ala, abun godewa ne, mai bayar da kyauta mai yawan gaske. Almajid ana nufin al'azimur rafi'a alqadr, babba mai ɗaukakar iko, ƙudura, shine majid, daga majid. Allah majid ne, babba ne mai ƙarfin mulki da sarauta da iko. Hamid wato Allah Mahmud ne, abin godewa ne. Mahmudun fi sama wa mahmudun fil ard, daga Hamad ne. Sai kalmar sijil, wa amtarna alaiha hijaratan min sijil, wato mu musu ruwan duwatsu na wutar sijil, ashadidul kabir ake nufi. Mai sijil? Manya-manyan duwatsu masu kauri shine as-sijil. Allah ya ce mu musu ruwan duwatsu, sijilin mandud. Dutsen ba normal dutse ba fa, rabka rabkan duwatsu kawai sai dai aji suna ta sauka. In sun sauka akan gida sai sun rugurguje shi, dutse ɗaya. To shi Allah ya yi wa mutanen Annabi Lutu ruwa a sama. Mai iko ne akan komai. Kawai cewa ya ina malakul jibali, ina mala'ikan duwatsu, gashi nan ya ce je ka ɗebo duwatsu kai ta zubo musu. Saboda zunubi, wannan ɗan ƙaramin zunubi, luwaɗi kawai, ina ga sauran manyan zunubai. Duk wanda ya mutu yana saba wa Allah, Allah ya kama shi, Allah kaɗai ya san irin azabar da zai masa wallahi. Abin tausayin in an mutu ba a dawowa. Abin tausayin wata azabar haka za ka ƙare har abada a cikinta, an haramta maka rahamar Allah. Ka tuba, ka tuba, kar ka cika da mummuna aiki. Kun gane ma'anar sijil ko? To akwai sijjin, akwai sijil, akwai sijjin. Shine malamai suke cewa ai da nu'ara da lamun duk yan uwan juna ne, suna wakiltan juna. Da haka zuwan nunun a wajen lamun ko lamun a wajen nunun ba zai canja ma'ana ba. Dama yan uwa ne, suna wakiltan junansu. Wallamu wan nunu ukhtani, dama suna cikin hurufun zawa'id, harufa ne na ƙari ne kullum. Yawwa, ana kawo su ne in ka gansu to ƙari ne. So wannan shine abin da shine sai ya kawo a Baiti na wannan bawan Allah Tamim ibn Muqbil: wa rajulatin yadribuna al-bayda dahiyatan darban tuwasi bihi al-abtal sijjina. Sijjina ko sijjila. Kalmar rajula jam'i ne na rajil, mai tafiyan kafa kenan, khilaful faris kenan. Yadribuna al-bayd, al-bayd ana nufin kwai ko al-khuza, ma'ana suna dukan wajen wato ru'usul bait kan kwaikwaye. Dahiyatan, kalmar dahiya ana nufin a lokacin dahwa zahira fili. Darban tuwasi bihil abtal, irin dukan da jarumai suke yin wasiya a yi in zaka dake wani kai masa wannan duka na jarunta in an haɗu a faɗa. Kalmar sijinan shine muhallin shahid. Sijinan ana nufin shadida, ma'ana darban shadidan, an gane ko? Darban shadidan, bugu wanda yake mai tsanani, darban shadidan. Wannan kenan abin da malam ya kawo. Insha Allah gobe sai mu tashi wa ila madayana akhahum shu'aiba, isar annabi Shu'aib da mutanen Madiyana. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada akan shi, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.